Gamayyar ƙasashe guda uku, wato AIS, wato idan na ce AIS ina nufin cewa Nijar, Burkina Faso, Mali, sun gudanar da sabon kuɗinsu da za su fara amfani da shi zuwa sabuwar shekara, wato 2026 ɗin nan, wanda a yanzu haka sun gama ƙirƙira kuɗinsu kuma sun wazza'a shi har sun fito wa duniya sun yi tallar kuɗinsu da suka buga. Wannan ƙasashe guda uku dai za su yi watsi da dala kuma su yi watsi da sefa, wanda a yanzu haka da su ake amfani a ƙasarsu, kuma za su haɗa kansu wajen curewa ta zama ƙasa ɗaya. Idan na ce curewa su zama ƙasa ɗaya, wato kuɗinsu zai zama ɗaya. Kuɗin da za ka kashe shi a Nijar, za ka iya zuwa Mali ka kashe shi, za ka iya zuwa Burkina Faso ka kashe shi. Kuma za su haɗa kwalabon sojojinsu, zai zama dai tamkar ka ce ƙasa ɗaya ce Nijar, Burkina Faso da Mali. Kuma sannan za su yi kira ga duniya da kuma ƙasashen duniya wajen zuwa su kafa kasuwancinsu kuma su yi amfani da kuɗaɗensu domin kuɗinsu ya ɗaga daraja sosai, ya daraja. Tun kafin saki kuɗin fa ana tunanin cewa wannan kuɗin nasu zai fi saifar da suke kashewa ƙarfi, kuma zai fi dalar American ƙarfi. Ko da ke ta dalar America a barta ma, a yanzu haka tana nan tana ta ƙara rugujewa. A daidai wannan lokacin kuma aka hango gamayyar ƙungiyar BRICS, wato ƙasar Rasha, wata ke ƙoƙarin ta ƙirƙiro kuɗinta wanda zai fi dala, har sun riga sun yi collabo da wannan ƙungiya, wato ta AIS, wanda suka ƙirƙiro wannan kuɗin nasu, da zuwa kuma su bunƙasa wannan kuɗin nasu, su kafa kasuwanci wanda zai zama tsakaninsu, ko da ko Faransa bata shiga ba, ko da ko American bata shiga ba. Wato wa'annan ƙasashen na BRICS kaɗai sun isa su tayar kuɗin daraja, su yi in baka tuwo na in baka tuwo ka bani mai, in baka ruwa ka bani mai. A yanzu dai haka ana nan ana kafa manya-manya, suna nan suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su fara kirkiran kasuwanci da kuma alakar kasuwanci tsakaninsu da Niger da Burkina Faso da Mali. Kuma sannan yan Niger za su yi watsi da dala, wannan kuɗi zai ci gaba da amfani a ciki a Niger, tsakanin Niger da Burkina Faso da kuma Mali. A yanzu haka an riga an buga shi, saura kaɗan a waza'ar da shi. Saboda haka muna taya muku addu'a, Ubangiji Allah ya sa kuɗin naku ya riƙe a matsayinsa na daraja, ya fi dala daraja, ya fi saifa daraja, ya tafi da ƙarfinsa. Ko da ke mu yanzu ba a magana kuɗin mu, tunda in dala ta karye ai babu naira ta karye. Duk wasu ƙasashe da suke dogaro da ƙasar Amerika, kuɗin su zai riga ya karye. Kai nan gaba ita kanta dalar sai ta zo ta yi karyar da sai an zo an nemi irin kuɗin su Nijar da kuɗin Mali da kuɗin Burkina Faso da kuɗin Rasha da kuɗin China, da su za a dinga amfani a duniya a lokacin da ya zama babu dala kenan. Saboda haka Nijar ta fito a daidai lokacin da azzalumai suke ƙoƙarin karyewa, kuma masu ƙoƙarin kafa adalci suke ƙoƙarin tashi. A daidai wannan lokacin ta fito da kuɗinta wanda ake tunanin cewa kuɗi ne wanda zai yi aminci kuma zai yi ƙarfi. Saboda haka mu sa al'ummar Nijar, musamman shugabannin ƙasashen nan guda uku, Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya sa su yi ta kawo abubuwa na ci gaba, su ta zamewa daga hannun Turawan yamma da hankali da hankali har su kafa da su tsaya da kansu, kuma su ci gaba da cin arzikin ƙasarsu, su ci gaba da kula da al'ummar ƙasarsu. Ƙarshen ƙasar Amerika ya zo ƙarshe. Daga mulkin Trump ba za a sake wata siyasa a ƙasar Amerika ba. Daga mulkin Trump za a ci ƙasar Amerika da yaƙi. Daga mulkin Trump ƙasar Amerika ba ta tashi daga sunan wata ƙasa. Daga mulkin Trump za a yi dugu-dugu da ƙasar Amerika. Daga mulkin Trump za a rarraba ƙasar Amerika, ba za ta sake kiran sunanta wai da sunan World Power ba. Daga wannan mulkin Trump ɗin za a yi rugurugu da ƙasar Amerika, za a ci ta da yaƙi, za ta zama ba ƙasar Amerika ba ce, za a yi yugu-yugu da ita. Daga wannan mulkin Trump ɗin ba za a sake wata sabuwar siyasa ko kuma wani shugaban ƙasa ya hau ba. Daga mulkin Trump World Power zai ƙwace daga hannun American, tattalin arzikinsu zai karye, dala za ta yi dugu-dugu, za su zama ba su da ƙarfi, ba za ma su iya kare kansu, barantana su kare ƙasarsu, barantana kuma su kare al'ummar ƙasarsu, barantana kuma su ceci al'ummar duniya da suke zalunta, suke fafakere a kai ba. Daga wannan mulkin Trump ɗin fa. Amma fa ba Ali Suwaga ne ya faɗa ba. Wannan hanshakin janar ɗin tsohon sojan nasu wanda yake musu hasashen yaƙi da kuma hasashen mulki da kuma hasashen yin nasara a koda yaushe, wanda sun ɗauke shi kamar wani allansu, shine ya fito wannan bayanin a lokacin da yake gaya wa duniya ƙasar America irin halin da take ciki, da kuma irin yaƙin da yake fuskantar ta, da kuma irin shirin da aka yi mata, da kuma irin yadda za a kutse ta a samu nasara a kanta. Kun san ku idan aka ce ƙasar America, an ce ƙasar Yahudu. A inda ya ce ba kowace ƙasa ce za ta jawo ƙasar American faɗuwa ba, kuma ta jawo mata ƙin yin nasara, ta jawo mata a maida ta saniyar ware, wato masoyanta take tunanin masoyanta ne ma za su zo su yaƙe ta. Ya ce ba kowace ƙasa ce za ta jawo mata ba irin ƙasar mamaya. Wato dai Netanyahu da ƙasa da Trump ba za su ƙara Ba za su ƙara zama ba. Da muna tunanin cewa ƙasar mamaya ce za a share, to ashe idan aka tashi share ƙasar mamayan, har da ƙasar America. Ba fa wani malami ne ya faɗa ba, ko kuma wani musulmi ne ya faɗa ba, ko kuma wani wanda yake da adawa da ƙasar America ne ya faɗi wannan maganganun ba. A wa'anda suke ƙasar kuma suke faɗan yanayin yaƙi, kuma suke faɗan nasarar yaƙi, suke hango nasara ko kuma rashin nasara, wanda sun yarda da shi 100% shine ya fito ya tabbatar musu da cewa Trump ba zai ƙara mulki ba a ƙasar America, ba za ta ƙara wani ƙarfi ba, tattalin arzikinta zai karye, za a karkasa ta, za a rarraba ta, za ta zama ba ta da ƙarfi ko kaɗan. Ya ce za ma a nemi ƙasar America ɗin a rasa. Wani fasto kuma a ƙasar America shi cewa yi ma za a yi tashin duniya daga mulkin Trump, ba za duniya za ta tashi ga baki ɗaya. Na cewa ya gaya ma zalunci dai za a kora, a yi ƙasa da ku, a kafa adalci. Adalcin shine zai danne ku, to shi kuma wannan shine tashin duniyar ku. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ƙasar America dai tana fuskantar matsala, tana fuskantar yaƙi wanda ƙasar mamaya ta jawo mata, wanda a yanzu shi wannan shugaban nasu wanda yake gaya musu hasashen yaƙi ya tabbatar wa ƙasar America cewa akwai ƙasashen da take ganin cewa masoyanta ne, masoyanta ne sosai, tana sa su suna mata biyayya, suna yi mata biyayya, suna mata komai. Yace amma fa idan lokacin yayi, za su zame mata su je su goya wa makiyanta baya, kuma a zo a yaƙe ta. Kuma ya ce yaƙin dole ne sai ya zo, ko tana ki ko tana gudu, duk wani abin da za ta yi fa gwara ma ta shirya karɓan kaddara. Amma fa ƙasar America sai an yi dugu-dugu da ita, sai an yi futu-futu da ita, sai an tashe ta da ita da ƙasar mamaya. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Tun jiya ake bi na ta DM ake ce min, "Ali, a labarin 7 October mun je ka shiru, dakarunmu ba su yi komai bane, ba su harba missile missile bane, ba su fito da ƙarfin su bane?" Saboda mun tabbatar da cewa dai 7 October ba za ta taba zuwa ta tafi empty ba, saboda ta rana ce ta bakin ciki ga ƙasar mamaya, mu kuma rana ce ta farin ciki a tattare da mu. Ali, me ke faruwa ne? Ba su kai hari bane? To a jiya dan wani abu ne kaɗan ya tsayar da ni, ban samu na kawo muku labarin 7 October ba, amma ina shaida muku cewa jiya dakarunmu dakarun musulunci sun yi babbar nasara. Dakarunmu dakarun musulunci ba missile missile suka kai hari ba, sun yi amfani da ƙarfinsu ne da kuma salon yaƙi da kuma canjin kayan yaƙi, wanda suka fito ta ƙasa suka tunkari ɗaruruwan sojoji ko kuma dubunnan sojoji wanda aka turo su Gaza domin su shafe su. Jiya dakarunmu dakarun musulunci su kaɗai sun lalata tankokin yaƙi sama da ƙwaya 60. Tankokin yaƙi, din da aka ce muku tankan yaƙi sama da 60 an ƙona ta, an lalata ta, to mutane ku ana tunanin cewa sama da 1000 an yi a sama da 1000 ko 100 da wani abu ko kuma 400 ko 500 an lalata su. Dakarunmu dakarun musulunci ba su yi bar tankokin yaƙi kaɗai ba. Dakarunmu dakarun musulunci har jiragen yaƙi sama da ƙwaya uku je sun harbo. Jiragen yaƙi, wato jirgi mara matuki wanda yake zuwa yake kwashe gawakin sojoji idan an kashe, da kuma wanda yake zuwa ya shawagi ya ga inda dakarunmu suka fito, saboda jiya dakarunmu sun fito ne yadda kuka san tururuwa, wato fasa ƙasa kawai suka dinga yi suna fitowa, kuma suna shahada, kuma suna yin gaba da gaba da dakarun makiya, kuma sun samu jikkatar da su da dama, jikkatar da su da dama, kuma sun kona tankokinsu, kuma sun harbo jirgi mai saukar hankulu har guda uku. A cikin jirgin da suka hawa harbo ma har ga wannan guda ɗayan na sa muku, wanda jirgi ne mai ɗaukan gawaki, ya zo ya ɗauki gawaki yana ƙoƙarin tashi, dakarunmu suka shace shi ya faɗi, ba su ƙarasa ba, suka zo suka ɗaɗɗukar da su har suka ɗauki wayoyinsu har suka samu wannan bidiyon da suka saka. Dakarunmu dakarun musulunci sun shiga ta ƙasa, wato sun yi amfani sun barar da wa'annan dubunnan sojojin da aka turo cikin Gaza, sun yi fito na fito da su, kuma sun yi lebur ɗinsu, kuma sun lalata sansanoninsu, wanda yake Khan Yunus da wanda yake Shuja'iyya da wanda yake Rafa da kuma wanda yake cikin ƙwaryar Gaza. Ba a bar 'yan wasu ban ba a jiya kenan, su ma kansu sun fito da ƙarfinsu, su ma sun fafata da dakarunmu. Kai, jiya fa ba ƙaramin nasara muka yi ba. Jiya ba ƙaramin nasara muka yi ba. Dakarun ba su tsaya a nan ba kaɗai, sun yi amfani da missile missile har guda huɗu kaɗai suka jefa a ƙasar mamaya. Sun jefa guda biyu a Tel Aviv kuma yayi ɓanna, sun jefa guda biyu kuma a kudancin Jerusalem, nan ma yayi ɓanna. Dakarun musulunci na Yemen kuwa, su kan damun kun san alƙawari ne. Ba 7 October ma sun kai hari, barantana kuma da 7 October. Dakarun musulunci sun yi amfani da jirage marasa matuƙa wanda radar, wato air defense, baya ganin shi, kuma sun yi amfani da muggayen missile missile wanda ya yi ɓanna sosai a Tel Aviv, wanda hakan ya jawo har Netanyahu ya yi kuka yau, wato ya yi kira kuma ga duniya cewa akan a yunkura a taimaka masa ya yaƙi jamhuriyar musulunci. Abin da ya faɗa fa kenan, a yaƙi jamhuriyar musulunci, saboda idan aka kai ta ƙasa ne fa, idan aka kai ta ƙasa ne fa, sannan za a samu nasarar kai wa'annan dakarun mu namu ƙasa, a dakarun mu za a kawo ƙarshen su, saboda ya ga wutar da bai taɓa gani ba a jiya. Jiya an sa su kuka sosai, an kashe musu sojojin su sosai, an lalata musu tankokin su sosai. Duk wani shirin da suke tunanin cewa za su yi, Fa riga an lalata a daidai lokacin da ake maganar sulhu. Dama kun san sai sun tabbatar da cewa daidai 7 October ya zo, sannan za su kira sulhu, saboda dai kar a musu ruwan wuta. To duk da sulhun fa bai sa kuma dakarun sun musu mugun banna ba a jiya. Saboda haka ku ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.